Halicce su saboda ita. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun halicci abin da yake kan ƙasa don mu jarrabe ku. Saboda haka dukkan abin da kake gani a bayan ƙasa, duk wata ni'ima ta duniya da kake gani, jarraba ce a gurin mumini. Jarrabawa ce Allah subhanahu wataala yake yi, ya haɗa dangantakarsa da wannan ni'imar dan a ga wane ne zai fi kyautata aikinsa, wato zai fi kyautata ayyukan da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa na ibada. Ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amalan a nan ba ana nufin wanda zai fi babban gida ba, ko wanda zai fi wato kyawawan kayan sawa ba, ko wanda zai fi kowa sanin wato yadda zai raya duniyarsa ba, wannan ake nufi ba. Ayyukum ahsanu amalan ana nufin al'amalu salih, ayyuka na ƙwarai. Shi yasa Allah ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci duniya, ya halicci rayuwa da mutuwa don su zama to jarraba ce ga ɗan adam. Wannan ita ce babban manufa. Da a ce manufar yin duniya shine yadda za mu raya duniya, yadda za mu gina manya-manya, yadda za mu sanyaya za mu ci arzikin da yake cikin ƙasa, ko mu kai ga sanin sirran da suke cikin sararin samaniya, da a ce wannan shine manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya yi mu a bayan ƙasa, to da babu buƙatar sai aiko annabawa, da ba wani annabi da Allah zai aiko, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kinsa wa ɗan adam sanin waɗannan abubuwa ba wai ta hanyar annabawa ba. Annabawa ba su zo suka nuna ɗan adam yadda zai ƙere-ƙere ba. Babu wani annabi da ya zo don ya karantar da ɗan adam ya zai ƙera jirgin sama, ya zai ƙera jirgin ƙasa, ya zai yi wayar salula da sauran abubuwa na rayuwar duniya. Da a ce waɗannan abubuwa su ne buƙatar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa, to da ba aiko su ba. Shi yasa za mu ga annabawa na farko sun ta nunawa, sun zo sun samu al'ummansu suna da ci gaban rayuwa, sun same su da ci gaban rayuwa, suna da duk wani abin da ake so a samu na more rayuwa, na shaƙatawa, na sharholiya da ainihin moriya. Amma duk da haka suka zo domin su nuna musu cewa waɗannan abubuwa kar su ɗauke muku hankali, su raba ku da Allah. Annabi Hud cikin wa'azin da yake wa mutanensa yana cewa atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Yanzu kwa riƙa yin dogayen gine-gine bi kulli ri'in akan kowane tudu, ta'bathuna kuna tashar holiya, wa tattakhiduna masani'a kuna yin dogayen ganoyi da manya-manyan makamakan gidaje, la'allakum takhluduna kamar za ku dawwama. Wato ya same su duk suna da wannan ci gaban, su yi manya-manyan ganoyi a garuruwansu saboda tsare kansu daga mayaka, su yi gine-gine akan tuddai, su yi manya-manyan makamakan gidaje, duk suna da wannan. Sai wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta. Annabi Salihu abin da yake gaya mutanensa kenan, ku tuna lokacin yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ku mamaya bayan mutanen Adawa, ya sanya ku daga ƙasa tattakhiduna min suhuliha qusuran, kuna yi manya-manyan gine-gine a ƙasa, wa tanhituna min aljibali buyutan, kuna fafe duwar watsu kuna yin gidaje. Ya zo ya same su duk da wannan ci gaban. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake tunawa kafiran Makka yayin da suke ta rikici da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake nuna musu cewa kada su daina ji da wani arziki na duniya da suke cikinsa ko wata kafuwa da suka samu a bayan ƙasa. Wannan inda wannan ne zai sa su samu wani abu a gurin Allah ko su zama wani abu a gurin Allah, da waɗanda suka gabace su sun fi su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah yake cewa waɗanda walaqad makkannahum fil ardi walaqad makkannahum fima in makkannakum fi, Mun kafa su a bayan ƙasa kafuwar da ba muku irin ta ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, muka ba su ji da gani da hankali. Fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay' idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Amma da jin su da ganin su da hankalin su bai amfane su da komai ba yayin da suka zamo suna musunta ayoyin Allah, kuma abin da suke yi wa izgili ya auka a kansu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa kafuwar da ya ba mu waɗanda suka gabace su tafi wacce ya ba su. Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa waɗanda suka gabace su kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ya ba su ƙarfin da yafi nasu, kuma sun tona ƙasa sun raya ta fiye da yadda su waɗanda suka raya ta. Amma Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu da manzanni da ayoyinsa bayyanannu. Saboda haka Allah bai zalunce su ba da ya hallaka su, kansu suka zalunta. To kaga duk wanda yana nuna maka cewa annabawan Allah su sun zo don su tabbatarwa da ɗan adam abin da yake gata a wajen a gurin su. Babban gatan da yake gare shi shine ya san Allah subhanahu wataala, ya bauta wa Allah. Duk wani abin da zai gani ko zai yi tunƙaho da shi a rayuwarsa ta duniya, to ya ɗauke shi jarraba ce. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ɗauke shi ibtila'i ne a gurin Allah, Allah yake masa, ta ya zama shine ƙarshen gayarsa, shine ƙarshen manufarsa. Amma yau tunanin ɗan adam ya kuma komawa irin na jahiliyar farko, wanda suka ganin cewa rayuwar duniya ita ce gaba. Shi yasa zaka ji ana cewa ƙasashen da suka ci gaba, inda zaka je ka samu waɗannan ƙasashen tuni suka yi watsi da addini, tuni suka yi watsi da wasu ɗabi'u masu kyau waɗanda ake buƙatar ɗan adam ya zanto ya ɗabi'antu da su, addini ya zo da su, sun yi watsi da waɗannan. Babu wasu ƙiyam, babu wasu kyawawan halaye da suke wanzuwa a cikinsu. Amma kuma saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na rayuwar duniya, suka san zahirin duniya amma ba su san lahira ba, sai ake ganin su suka ci gaba. Sai ake ganin su suka ci gaba. Aka ce ƙasashen da suka ci gaba, to ba wai ana nufin ƙasashen da suka fi kowa sanin addini ba, suka fi kowa bautar Allah, ko suka fi kowa sanin me ya kamata a aikace. A'a, ana nufin ƙasashen da suka fi kowa bunƙasa ta fuskar tattalin arziki na duniya, ta fuskar ci gaba na ƙere-ƙere, su ake nufi. Sai zanto wannan shine ma'aunin ɗan adam, wato shine kiyasin yarin ɗan adam wajen auna ci gaba, shine sanin yadda za a haɓaka tattalin arziki, yadda kuma za a samu kayan moriya na duniya. A gurin mumini wannan ba shine ci gaba ba. Ci gaba shine sanin Allah, san Allah, ka sanya za ka bauta masa, da ɗabi'antuwa da ɗabi'u masu kyau waɗanda annabawa suka zo da shi. Wannan shine ci gaba. Amma duk wani abu wanda yake ci gaba irin wannan da na duniya zalla, wani a gurin Allah ba shine komai ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya, sun santa, amma kuma ba su san lahira ba. Saboda su a gurin su markaziya ita ce duniya, nan ne santa, kuma kamar iya nan ne an zo an gama komai, a nan za a gama cin kasuwar a watsi. Ba su san cewa lahira ita ce senta a gurin Ubangiji ba. Markaziyatul akhira, cewa lahira ita ce santa, shine ƙarshen inda yake matuƙa a gurin ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna wa ɗan adam irin wannan, ce inna ila rabbikar ruj'a, ka sani koma koma fa zuwa ga ubangijinka take. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake nuna cewa rayuwar nan daga zarar yau ka mutu shikenan, duk abin da kake takama da shi shikenan, ka bar shi kenan. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ce kun zo mana ɗaiɗaiku kamar yadda muka halicce ku a karan farko, kun bar duk abin da muka baku na ni'imomi a bayan ku. Da zarar mutum ya mutu, duk irin dukiyar da ya tara, duk yawanta, anan zai batta. Babu wanda ake tattara dukiyarsa a haɗa shi da ita su tafi lahira. A'a, abin da zai tafi da shi lahira shine kyawawan ayyukansa.
Dukiyar da Allah ya bashi ya yi abubuwa masu kyau da ita a nan duniya, to wannan shine abin da zai tafi da shi lahira. Abin da ɗan adam yanzu bai fahimta ba, ayyukan da yake yi da dukiyarsa tsakaninsa da Allah, wanda zai yi ya taimaki addinin sai taimaki al'umma sai taimaki, wannan shine abin da yake yi wa kansa. Amma duk wani abin da yake taskakewa yana tarawa a akawun ɗinsa a bankuna, ko kuma yana sayan kadarori yana ɓoyewa, duk waɗannan ba nashi ba ne. Ba zai cika ko ina da kamfanoni, a ce duk inda ka juya kamfaninsa ne, da zarar ya mutu shikenan wannan magada ne za su rabe shi, babu sauran kuma wani abu a ce gashi wanda zai amfana da shi. Amma abubuwan da zai yi na ayyukan ƙwarai, to su ne zai tafi da su lahira. Saboda haka idan ka ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, ya gina kamfanoni 20, 50, ya gina masallatai 5, to nan 5 ɗin su ne nashi, wannan kamfanonin duk ba nashi ba ne. Da ya tasu shi kenan babu sauran kuma wani abin da zai mura da shi. Wannan masallatan guda 5 da ya gina dan Allah, ko wasu makarantun islamiyya da ya gina dan Allah, ko wasu rijiyoyi da ya yi musulmi suke amfana da su, wani taimako da ya bari ya wanzu, wannan shine nashin. Amma da yake shedan ya riga ya canza mana tunaninmu, sai muke ganin wancan da kake ganin na Allah ne, to sai ka yi shi ɗan kaɗan saboda kana kamar ba naka ba ne. Wannan kuma da yake naka ne, sai ka tsaya ka yi shi ka kyautata shi. Sai ka ga aikin Allah ana tabin mutum yana da ikon da zai yi, shedan sai ya dabebe shi. Amma kuma aikin sa shi na shi na rayuwa baya wasa, zai yi ta faɗi tashin ya ga cewa ya tabbatar da shi, ya samar da shi. Da kuma bai san cewa wannan da ake tabin shi a kansa ba shine aikin da zai yi wa kansa, shine zai mura. Wancan da zarar ya tafi lahira shikenan ya zama ba nashi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam zai riƙa cewa mali mali, fa hal laka min malika illa ma tasaddaqta fa abqaita aw akalta fa afnaita. Dan adam zai ta cewa dukiyata dukiyata, a cikin dukiyarka akwai wani abin da yake naka in banda wanda ma tasaddaqta fa amzaita, wanda kai ba da sadaka wannan ya zarce da shi zaka je ka samu, ko kuma wanda ka riga ka ci ya zama ba haya ka fitar da shi, ko kuma wanda ka sa a tufafinka suka lalace ko suka tsufa ko ka gaji da su ka bayar, wanda su ne kawai ka mora a cikin dukiyarka. To kaga babu wata moriyar da tafi wacce zaka ɗauka ka bayar dan Allah wanda zai wuce ya same ka a can gaba. Don haka dole ne mu sake gyara tunaninmu mu musulmi da muka san babban manufar da ta sa Allah subhanahu wataala ya yi a bayan ƙasa, don mu zanto rayuwar mu ta zanto rayuwa ce mai kyau a nan duniya, kuma mu samu babban abin da muke burin samu a lahira shine yarda Allah, wa ridwanu min Allah akbar. Allah ce yardarsa tafi komai girma, aka tafi kuma komai wuyar samu sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya horewa. Allah ka samu dace.
To amin suma amin, malam Allah ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau take cewa malam ya ce suna neman ƙarin bayani ne akan hadisin da ya ce idan Allah ya sa mutum ya ji carar zakara to ya roki Allah daga falalarsa domin zakaran ya ga mala'ika ne. Haka kuma idan ya ji kukan jaki a nemi tsarin Allah domin shi kuma yana ganin shaiɗan ne. Ya ce yana neman ƙarin bayani akan tabbacin hakan.
Hadisi ne ingantacce sahihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, hadisin Abu Huraira. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idza sami'tum siyahad diyaka ko siyahad dik fas'alu Allah min fadlihi fa innaha ra'at malakan, wa idza sami'tum nahiq al-himar fata'awwadhu billahi min ash-shaytan fa innaha ra'at shaytanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji carar zakaru to ku roki Allah daga falalarsa domin sun ga mala'ika ne. Daidai wannan lokacin da za ka yi addu'a, lokacin ana sa ran mala'iku da suke wannan lokaci ko suke wannan wuri su yi taya ka amin, wanda zai sanya Allah ya karɓi addu'arka da wuri. Sannan kuma idan kuka ji kukan jaki to ku nemi tsarin Allah domin sun ga shaiɗan ne. Saboda ku nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga wannan shaiɗanin da yake kai kawo a daidai wannan lokaci dan kada ya cutar da ku. Hadisi ne sahihi, Yake nuna abin da ya kamata mutum ya faɗa lokacin da ya ji carar zakara. Duk sanda ya ji carar zakara a inda yake, to wannan yana nuna cewa akwai mala'ika da ya halarci gurin. Da aka ga zakara yana da alkhairi sosai a inda duk kake, ya zai riƙa sanar da kai cewa yanzu mala'ika ya halarci inda kake. Yayin da ka ji yayi cara, to mala'ika ya halarci inda kake. Gaggawa ka yi addu'o'in da kake da buƙata domin ka samu amsawar waɗannan mala'iku da cewa amin, Allah ya karɓi addu'arka a dalilin haka. Saboda cewa amin tare da taka da ta mala'iku yana daga cikin abubuwan da suke sa Allah ya karɓi addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. In liman ya ce amin, kuma ku ce amin, domin wanda amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku za a gafarta masa zanubansa. Da haka kaga falala ce da shi zakara nan yake da ita, na ya zanto wanda zai riƙa nuna maka, ya riƙa baka sayinin na cewa akwai mala'ika a daidai inda kake, domin ka yi addu'a daidai lokacin ka samu wannan dacewa. A shi kuma jaki zai sanar da kai cewa akwai shaidani. To haka wannan yana da nuna cewa daga cikin irin dabbobin da shaidanun aljanu suke sha'awa akwai jakuna. Suna sha'awar mu'amala da jakuna. Saboda haka idan ka ji suna kuka, to jakunan ne suka halarta, shaidanun ne suka halarto daidai lokacin.
To sai saƙon Habibullah shi kuma daga Sokoto yake cewa menene hukuncin kwaikwayon kira'ar wani shahararren makarancin Alkur'ani, ya ce kamar su Kusari ko Mai Shawi da dai sauransu.
Ba komai, inda har zaka kiyaye abinda ake buƙata shine ka kiyaye dokokin karatu, ba wai irin karin murya da zaka yi ba. Kowace karin murya ma ka yi, inda har zaka kiyaye dokokin karatun da ake buƙata ga wanda yake karanta Alkur'ani, wanda ake cewa tajwidi, ka kyautata karatun, to babu wani abu. Daman ai galibi duk ɗalibi yakan kwaikwayi karatu ne daga wanda yake koyar da shi, kuma sau tari zaka ga yana ɗaukar muryarsa wanda ka fi ji, ba wai ma sai ka sa kanka ba, kawai haka zaka ji tilka'iyan, automatically zaka ji cewa kana bin muryarsa. Yanzu da malami zaka samu a makaranta ta karantar da Alkur'ani, zaka samu duk yaran suna tafiya da muryar malamin su ne, yadda zai daga sautinsa da yadda zai aje, duk haka suke tafiya, saboda nan ne hanyar koyan su. To sai haka shi ma wanda yake koya, watakila akwai wanda yake yawan bin karatunsa, yana bin karatun Mahmud Khalil Al-Husari, yana bin karatun Ali Jabir ko wani daga cikin manyan makarantar Qur'ani. So zaka ga cewa wannan bin da yake yi masa da tashinsa da saukarsa da abin nan, ta haka zai haddace, babu wani abu a cikin wannan. Amma in ya zanto zai yi ƙoƙarin kwaikwayo, amma kuma wajen kwaikwayon zai riƙa bata karatun, to wannan kaga laifinsa shine bata karatun Alkur'anin, ba wai kwaikwayon ba. Na'am.
To sai shi kuma ne yake cewa malam ya kasance yayi bakance ne kan cewar zai yi azumi bisa wata buƙata da yake fatan Allah ya biya masa. To a zahiri har yanzu bai samu biyan buƙatar ba, kuma ya saurari faɗakarwa daga malam cewa hakan ba wani abun buƙata ba ne ga sharɗan yin addu'a. To sai ce hasali ma yin hakan makaru ne, to wato yanzu zai iya janye wannan bakance da ya riga yayi?
To ya riga yayi shi bakance, kafin a yi shi ne ake cewa kakka yi, musamman bakancen abin nan, Allah ka yi min in maka. Bakance iri biyu ne, akwai bakancen ba wani abu kake cewa Allah ya yi maka sannan ka yi ba, a'a kawai ka yi alkawarin za ka riƙa yin kaza, baka danganta shi da cewa Allah in yi min kaza zan yi kaza ba. Mutum ne ya ce na yi bakance duk sanda Allah nan, na yi bakance kullum zan tashi in yi raka'a biyu cikin dare kafin in yi bacci, na yi bakance zan riƙa sadaka da abin da Allah ya hore min duk wata. Amma baka sharɗanta cewa akwai kaza ina nema ba, in Allah ya bani zan yi. A'a, ka dai yi bakance ne, shine an-nazrul mutlaq, wanda kawai ka yi shi ne a sake. To kaga wannan wani abu ne daban, ba shi ake cewa makaruhi ba. Makaruhi wanda zaka ce Allah in ka mun kaza zan maka kaza, Allah in ka biya mun buƙatar nan tawa da nake nema, to ni kuma Allah zan yi sadaka, zan yi kaza, zan yi kaza. To kaga kamar kana sharɗanta wa Allah ne ya yi maka kai masa, in bai maka ba ba kai ba. To wannan shine malamai suka ce na makruhi. To in ka riga kai kuma wajibi ne ka cika.
Shine Allah ya yabi waɗanda suke cika bakance, yufuna bin nazri, a ce suna cika bakancensu. Haka in ka riga ka yi to ya zama wajibi. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Annabi ce duk wanda ya alwashin zai yi wa Allah da'a, wato zai yi wani aiki na da'a ga Allah, to yayi. Saboda ka tunda har ka riga ka yi to wajibi ka cika, wajibi ka cika. Saboda haka in ma bai baka yanzu ba, ai kana nan dai kana sha'awa, ba ka janye buƙatar ka ba ne. Kana nan ran da duk Allah ya baka abin da kai sha kake so, to wannan bakancen yana kanka sai ka cika shi. Na'am.
To sai shi kuma saƙon Aliyu Musa Ibrahim yake cewa ya karanta wani hadisi da ke cewar abubuwa uku na ɓata wa mutum sallah, daga ciki akwai mace baliga idan ta ƙetara wa mutum sallah. To shi ne ke tambayar ko da matar mutum ce ta ƙetara sallarsa ta lalace?
Eh, ai mace aka ce, ba wacce aka yi wacce ba matarka ba, ko matarka ko ba matarka ba, wannan duk tana cikin mace din. An ce mace ana nufin mace, ce almar'atul ha'id. Haka ana babu bambanci tsakanin matarka da wacce ba matarka ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, matar da aka yi wa tiyata aka cire mata jariri, ma'ana CS, bayan an yi sai take ganin jini kaɗan kaɗan yana fita daga jikinta, shin za ta yi sallah ko kuwa yana cikin hukuncin jinin haihuwa?
Yana cikin hukuncin jinin haihuwa, saboda ai dalilin taɓa mahaifarta shi ya jawo fitar wannan jini. Wani jinin da zai fitar a dalilin haihuwa, sawa'un ta hanyar CS ko kuma ta hanyar haihuwa ta al'ada da aka saba, duk wani jini da zai fita ta wannan to sunan shi jinin al'ada, kuma hukuncinsa hukuncin jinin al'ada. Za ta jira har ya ɗauke ko kuma ya kwana 40 bisa ƙauli mafi inganci. In bai ɗauke ba to shi kenan sai ta ci wanka ta ci gaba da ibadarta.
Wanda kuma take cewa matar da ta wato mace ce za ta yi sallah sai ta manta bata tada iqama ba, sai bayan ta gama sallar ta tuna, shi malam ya hukuncin sallar ta yake?
Ta da iqama ba wajibi ba ce akan mace sai ta tayar. Ta mace kamar yadda ya zo a cikin athar na sahabbai cewa laisa alaiha azanun wala iqama, babu kiran sallah ko iqama a kanta. Saboda haka dan bata tayar da iqama ba ta yi sallah, sallah ta tayi, ba buƙatar sai ta sake.
To sai shi kuma wannan yake tambayar cewar akwai dangantaka tsakanin Imam Malik bin Anas da kuma Anas bin Malik?
A dangantaka ta jini babu dangantaka ta jini, dangantaka ta musulunci da ce dan uwansa ne musulmi kuma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dangantaka ta ko yana da nasaba da shi babu, kawai dai suna ne ya so ya yi kama. Wannan Anas, wancan Anas ibn Malik ibn Nadir, wannan kuma Anas ibn Malik, wannan kuma Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi. Wancan daga abin nan kabilar abin al-Asbah, wanda suna daga cikin kabilun Himyar, suna da wala'i da kabilar Banu Taym al-Qurashiyya, wala'i na musulunci. Shi Malik kenan. Shi ko wancan al-Ansari ne, mutumin Madina ne. So ba su da alaka ta jini.
To sai saƙon Abdullahi Abubakar, shi kuma yake cewa malamin da yake koyarwa a makarantar boko sai ya zama yana da tarbiyya da kuma kyawawan halayen da ya sa har ɗalibansa suna gani suna kwaikwayarsa. Shi malam idan sun yi aiki da wannan abin da suka koya zai iya samun lada?
Yana nufin wanda suka koya na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, ƙwarai da gaske. Ai kamar yadda Annabi ya ce man da ila hudan kana lahu ajruhu wa ajru man amila bihi ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kira zuwa ga wanda ya nuna wata abu na wani abu na shari'a, yana da ladan wannan abu kuma yana da ladan wanda duk ya aiki da wannan abu. Kamar yadda wanda ya yi kira zuwa ga laifi yana da ladar wanda ya kwaikwayi wannan laifin. To haka nan wanda ya nuna wani abu na tarbiyya, wani abu mai kyau, aka yi koyi da shi akan wannan abu, yana da ladansa da duk wanda ya koyi da shi.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma akan tauraron dan Adam na Najeriya wato Nicomsat, kuma kuna damar bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube akan adireshin mu na Rahma Television. Muna tare dai da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za mu dawo bayan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikin shine burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. To tambayar mu ta gaba ta zo daga wani mai sauraron mu daga Jamhuriyar Nijar, ya ce sunansa Nuhu. Yake cewa malam yana da tambaya ne akan shin akwai laifi ga mutumin da yake yin aikin alkhairi amma kuma idan aka tambaye shi sai ya ce wani ne yayi saboda jin tsoron riya?
A babu laifi da mutum ya ɓoye aikin alkhairi yana gudun kada ya fada cikin riya. Bai yi laifi ba. In ya ce wani ne ya yi, dama wani ne ya yi, ba ƙarya yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kuka bayyana sadaka yayin da kuke yi, kuka yi ta a bayyane don wasu su gani su ma su yi koyi, Allah ce fa ni'ma hiya, ba dalla da wannan sadakar. Wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye, kuka yi ta a ɓoye yadda wani bai sani ba, tu'tuha al-fuqara, kuka ba da ita ga mabukata, fa huwa khairul lakum, to wannan alkhairi ne gare ku. Saboda haka babu laifi dan ya ɓoye wanda ya aikin ya ce wani ne yayi, musamman ma idan yana gudun kada wannan ya haifar masa da wani abu na riya a cikin aikinsa, bai yi laifi ba.
To sai saƙon Umar Ali daga Maiduguri, shi kuma yake cewa malam mutum ne kullum yake sallah tare da 'ya'yansa da matansa a gida, baya zuwa masallaci, shin hakan ya halatta?
Ba haka ya dace ba, saboda in kowa ya zauna a gida baya zuwa masallaci kuma waye zai raya masallacin? Zai zanto masallatan sun zan ba su da amfani, in ba dai wani uzuri ko wani larura wacce za ta hana shi fita masallacin ba, wanda haka da yayi sallar shi kadai gare yayi da iyalansa. Amma babu wata larura, babu wani uzurin da zai hana shi fita, to kamata ya fita ya je masallaci, da wannan ne za a raya masallatan.
To sai mai wannan shi kuma yake cewa malai yana neman takaitaccen bayani ne game da waɗannan ayoyi guda biyu na cikin suratul Araf. Aya ta farko take cewa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma tagasha hamalat hamlan khafifan famarrat bi falamma athqalat da'a Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Da kuma aya ta gaba da take cewa falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun.
Na'am, wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana cewa shine wanda ya halicce ku, khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha, ya halicce ku daga rai ɗaya shine annabi Adam, wa ja'ala minha zawjaha, ya kuma sanya ma wannan rai wato matarsa ita ce Hawwa, liyaskuna ilaiha, domin ya samu nutsuwa tare da ita. San cewa aure tsakanin miji da mata ana yin sani don a samu nutsuwa. Ce falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih, ce lokacin da ya sadu da ita sai ta ɗauki ƙaramin ciki, sannan ta yi ta kai kawanta da shi. Falamma athqalat, yayin da cikin yayi nauyi, wato yayin da cikin ya tsufa, da'awa Allah rabbahuma, sai su biyun suka roki Allah, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Ce lalle Allah idan ka ba mu da lafiyayye nagari za mu zanto daga cikin masu godiya. Falamma atahuma salihan, yayin da ya ba su da nagari ko da ɗa lafiyayye, ja'ala lahu shuraka, sai jinsin su Jinsin Annabi Adam da Hawwa sai suka sanya ma wannan dan abokin tarayya. Wato anan ba wai shi Annabi Adam din ba da Hawwa din su ne suka yi shirka, suka yi wa Allah shirka. Annabin Allah ba zai yi shirka ba, ba za ta taɓa samu annabin Allah ya shirka ba. A nan ana nufin jinsin shi Adam da jinsin Hawwa su ne sauran 'yan Adam da suka zo daga baya sai suka riƙa yi wa Allah shirka cikin wannan ni'imar da ya ba su, ko su riƙa danganta wannan ɗan ga wani abin bauta ba Allah ba, ko su kira shi da sunan wani, su sa masa Abdul Uzza, Abdullat, Abdul Manaf da sauran abubuwan da suke bauta ba Allah ba. Su riƙa jingina wannan ɗan da ya ba su da wani abin bauta ba Allah ba, ko su riƙa ganin wannan 'ya'yan da suka samu sun same su ne a sanadiyar bautar waɗannan abubuwan bauta ba Allah ba. Shi yasa a gaba Allah subhanahu wata'ala ya zo da abin da sigar jam'i, fa ta'ala Allahu amma yushrikun. Kaga kenan ba wai ana nufin Adamu da Hawwa'u ba, na su ne sai a ce fa ta'ala Allahu amma yushrikan, sai aka ce yushrikun. Tsarki ya tabbata ga ko Allah ya ɗaukaka daga barin abin da suke yin shirka da shi. A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sai sigar ta tafi ta ci gaba da tafiya da sigar jam'i, saboda ana nufin zurriyar Annabi Adam da Hawwa kinsu aka samu wannan, amma ba wai ana nufin Annabi Adam da Hawwa su suka kirawo ɗansu kamar yadda yake cikin wasu ruwayoyi da basu inganta ba, cewa sun kirawo ɗansu da Abdul Harith, wato suka jingina shi ga manomi, ko Abdul Harith ga noma ko wani abu. A wannan ruwayoyi ne da basu inganta ba. Saboda ka tafsiri mafi inganci, falamma atahuma salihan, ana nufin zurriyar Annabi Adam da Hawwa da Allah ya ba su ɗa lafiyayye, ja'ala lahu shuraka. Su wannan zurriyar waɗannan bayan Allah guda biyu sai suka sanya ma wannan, sai suka sanya wa Allah kishiya. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fa ta'ala Allahu amma yushrikun. So haka wannan ita ce shine tafsiri mafi inganci da ya tabbata na wannan aya, ba jingina wa Annabi Adam da Hawwa shirka ba.
To sai shi kuma wannan mai tambayar yake cewa malam, shin akwai wani bambanci tsakanin reception na aure da ake da kuma walimar aure?
Reception, zan ce reception tariyar baki da suka zo ɗaurin aure, wanda shine reception, ko daga sunan ma ya kamata a fahimci haka. Shi ita walima ana yin ta bayan tare, bayan mutum ya tare da matarsa sai ya yi walima. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima bayan tarewa da kwana 3. Almuhim dai ana son ta zanto bayan tarewa, ba daga ɗaura aure ba. Daga ɗaura aure wannan kila bakin da suka zo ɗaura aure kake so ka tarye su da wani abu da ka tanadar musu, amma ba ita ce walima ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin menene gaskiyar cewa dabbar da mutum ya yanka alayya da ita zai haye siraɗi? Sannan kuma da gaske ne yawan gashin dabbar da mutum ya yanka din shine gwargwadon ladan shi? Daga Abu Marwan.
Duk wani hadisi da aka ruwaito wanda yake faɗar falalar dabbar layya ko falalar layya bai inganta ba. Wannan ka'ida ce da ya kamata mutum ya kiyaye. Dukkan wani hadisin da aka ana faɗa na cewa ga falalar wanda ya yi layya ko zai ƙetare siraɗi akan dabbar da ya yi layya, ko kuma a'a za a bashi lada gwargwadon yawan gashin dabbar da ya layya da ita, wannan duk babu wanda ya inganta. Ibn al-Arabi a cikin littafin Sa'adatul Ahwazi sharhin Jami'ut Tirmidhi ya yi ishara zuwa ga wannan ka'idar, kuma wannan haka yake ga duk wanda ya san ilimin hadisi ya duba littattafan mawdu'at kamar al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi, al-Fawaid al-Majmu'a na Shaukani da sauran littattafan da aka tattara hadisai wanda ba su inganta ba, zai ga waɗannan hadisai dukansu babu wani wanda ya masu bayanin falalar. Ba wai ita layya an yi bayanin yadda ake yin ta da dabbobin da ake yin layya da su da yadda wanda annabi ya yanka ya yi layya da su, amma babu wani ingantaccen hadisi da ya zo akan falalar wanda ya yi layya ko kuma falalar ragon layya. Wannan duk ba su inganta ba.
To sai wanda yake cewa malam, ya kasance idan ya kira a yi masa wani aiki kamar guga ko gyaran takalmi ko kuma dai wani abu, Idan ya tambaya nawa zai biya, sai a ce duk abin da ya bayar. To shi kuma ya ce baya jin daɗin irin wannan ciniki. Shin ko akwai wani hukunci game da halaccin yin hakan a musulunci?
Ba haram. Shi daban abin da ya shafe a kasuwanci ko abin nan ijara, wani abu ne da yarjejeniya da tsakanin mai aiki da wanda za a yi wa aiki. To in ya zanto shi wanda zai yi aikin ya yadda komai aka bashi, ya yadda ya amince, so daga amincewarsa ne babu komai in shi ya yi maka wannan. So haka shi kuma duk abin da aka bashi kai ya rena, ba daidai ba ne ya rena, tunda shi ya ce komai aka bashi ya yadda. To saboda haka ko ya bashi kaɗan ko ya bashi da yawa, ya karɓa a haka, ya san kuma daman an yi wani abu ne da yarjejeniya da shi. Yana da kyau gudun kada a zalunci mutum ko ya zalunci ya bayyana abin da za a bashi din, musamman ma idan wani abu ne da ba a sanya ake biya ba. Wataƙila wani abin an san a al'adance an san nawa ake biya, don haka ba lallai sai ya gaya maka nawa ne ba. Kamar ka sani na da motocin haya, ko ina za a je akwai kuɗi sananne da an san shi ake biya. In ka hau ka san me za ka ba, in ka zo hawa ba sai an gaya maka nawa za ka biya. Irin wannan ka shiga ba tare da an yi tattauna ba, al'urf al-ma'ruf urfan kal mashrut shartan, duk abin da aka san shi al'adance ga yadda ake yin sa, kamar ma an yi sharaɗin ne, ba sai an furta sharaɗin ba. Amma in ya zanto abin ba a san shi ba, ko wani abu ne sabo, ko wani abu ne wanda yana da farashi daban-daban, to abu ne mai kyau a yi yarjejeniya tun farko, nawa za a baka, nawa za ka karɓa. In ba a yi ba ya ce ko mai aka bashi ya yi, to shi kenan. In kuma ba a yi ba sannan aka zo daga ƙarshe aka samu kikaka, to sai a samu masu sana'ar su a tambaye su wannan abu da aka yi nawa ya kamata a bawa wanda ya irin wannan aikin. To duk abin da suka faɗa shi kenan sai a yi aiki da shi.
To sai wanda yake cewa ya yi sallah amma kuma sai ya sallama bayan tahiyya, bai yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da sauran azkar da ake yi bayan tahiyya. Shin zai sake sallar ne ko kuwa ba'adi zai yi? Domin ya ji an ce dole ne sai an yi salati ibrahimiya kafin yin sallama.
Wannan shine mafi ƙarfi a cikin maganganun malamai cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar ƙarshe wajibi ne. Malikiya sunna ce dama, ba tilas ba ne. In mutum yayi tahiya ya gama shikenan ya zo da abin da ake buƙata. Ya je assalamu alaika wa ala ibadillahi salihin. In ya zo iya nan ma, to a mazhaba malikiya ya riga ya gama tahiya, sauran abubuwan da zai yi zai zama ƙari ne. To amma a ƙauli mafi inganci shine wajibi ne yayi. To in ya bar wannan wajibin, shin zai buƙaci yayi sujudu sahwi ko ba sai yayi ba? Ina ga ba sai yayi sujudu sahwi ba, duk da cewa wasu suna ganin duk wani wajibi da zaka bari a sallah sai ka yi sujudu sahwi. To amma wannan wajibi ne mukhtalaf fihi, wanda ake saɓani a kansa, ya wajabta ko bai wajabta ba. Saboda haka ba za ka yi sujudu sahwi ba, sallar ka ta cika.
Wannan shi ma dai akan sallah ne tambayar ta sai yake cewa suna yin sallar magariba ne tare da liman, to sai limamin yayi sallama a raka'a ta biyu, da haka sai mamu suka ce masa subhanallah, nan take kuma sai ya miƙe ya ciko raka'a ta uku yayi sallama. To amma kuma bai yi sujjadar rafkanuwa ba. Da aka yi masa magana sai ya ce ai tunda an tuna masa da wuri ba sai ya yi sujjada kabali ko ba ba. Shine shi kuma yake tambayar menene matsayin wannan sallar tasu.
A wannan ai ba shine hujja ba, dan an tuna mutum da wuri shikenan sai ya ce babu kabali ko ba'adi. Tunawa da wuri ai ba take sa take sauke kabali, ko rashin tuna da wuri take sa kabali ko ba'adi ba. Ƙarin da ya yi a ciki, ya yi sallama inda babu sallama. Wanda ya yi raka'a biyu zai yi sallar magariba, ya yi raka'a biyu ya yi sallama, wannan ya yi sallama ba a mahallinta ba. Saboda haka aka sanar da shi ya tashi ya kawo cikon raka'a guda ya yi tahiya. To kaga a nan ne zai yi sallama. In ya yi sallama sai kuma ya sujudi ba'adi. So haka akwai sujjada ba'adi a kansa, ba daidai ba da ya ce an tuna masa da wuri.
To sai ne ke cewa malam yana zuwa wajen wa'azi a masallatai, to sai kanin mahaifinsa yake ce masa ai gwara ya je shi ya shiga makaranta ya fi ya je wajen wannan wa'azin. To shi ne ke tambaye malam shin wanne ya fi?
To yana iya haɗa biyun mana in zai yiwu. Ya zanto shiga makaranta kuma ya riƙa zuwa wajen wa'azin, kowanne akwai amfanin da zai yi masa. Ita makaranta zai yi ilimi ne yadda shi ma wata rana zai zama mai wa'azin.
Yanzu can kuma wajen wa'azin za a riƙa tuna masa wasu abubuwa wanda ya kamata ya sani, a riƙa jawo hankalinsa akan abin da ya kamata a jawo hankalinsa a kansa, a riƙa nusar da shi akan wasu abubuwa masu kyau. Saboda kaga shi ma wani abu ne mai kyau. Saboda haka in har zai iya zuwa makarantar kuma sannan ya je gurin wa'azin, ina ga ya haɗa biyun ya fi ya watsar da ɗaya ɗau ɗaya. Zuwa makaranta baya hana aje wa'azi. Duk wanda kai yana zuwa wa'azi ba yana nufin baya zuwa makaranta ba ne. Ka ɗauka duk wanda ya gan shi wurin wa'azi baya zuwa makaranta, a'a, yana zuwa makarantar kuma yana zuwa ya zauna ya saurari wani abu da ake faɗa wanda zai tuna masa abin da ya manta.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa malam, kamar yadda wankan janaba yake haɗe da alwala, haka sauran wanka na ibada ma suke, kamar wankan juma'a da na idi guda biyu, haka su ma suke, kuma za a iya yin su sannan a yi sallah ba tare da an sake alwala ba?
Wankan janaba da sauran wanka da ake ɗauke kari babba wanka ne na ibada, kuma ana iya yin sallah da su. Wato za a iya sallah da wannan duk abin da zai ɗauke maka babban kari, to min babu aula ya fi cancanta a ce ya ɗauke ƙaramin kari. Inda zai ɗauke babba to ƙaramin ma ya ɗauke shi. Sauraka wanda yake da janaba ya yi wanka, to shikenan ya ɗauki ƙaramin kari wanda alwala take yi. Alwala tana ɗauke ƙaramin kari ne. Mutum ya yi bacci ko ya yi bawali ko ya yi rihi, zai yi sallah ya yi alwala. Waɗannan duk ƙananan kari ne da alwala za ta ɗauke masa su. To ita kuma shi kuma wankan janaba ko wankan al'ada na haila ko kuma wanka na nifasi biki, wannan tana ɗauke babban kari ne. To duk abin da zai ɗauke babban kari zai ɗauke ƙarami, min babi aula. In ƙarami yana shiga yana ƙarƙashin babba. Saboda haka idan mutum ya yi wankan janaba ba sai ya sake alwala ba. In kuntum junuban, sai Allah ce fatahharu. Bayan da ya faɗa yadda ake alwala, sai in kuna da janaba to sai ku yi wanka. Ba sake cewa to in kun yi wanka kuma ku sake alwala ba. Yana nuna cewa wankan da za ku yi shikenan ya wadatar, ba sai kun sake alwala ba. Ita alwalar da ake a cikin wankan janaba wani mustahabbi ne, sifa ce ta kamal. Dan mutum bai yi ta ba wankansa yayi. Saka sifa abin nan alwala ce ta mustahabbi, ba wai dan tana ta zama wajibi ba ko in bai yi ta ba ba zai sallah da wankan da yi ba. To haka nan macen da take da biki, take da jinin biki, ta yi wanka bayan ya ɗauke ko kuma ta yi wanka bayan ɗaukewar al'adarta, ta ma za ta yi sallah kai tsaye don ta yi ɗauke abin da yake babban kari, za haka ƙaramin ma ya tafi. Amma wankan juma'a da wankan idi wannan ba ɗauke kari ba ne, wanka ne na ka fito a tsaftace, ba ka fita ka shiga cikin jama'a kana hamami kana gafi ba. A'a, ka je cikin tsafta ka sa turare a jikinka, mutane za su ji daɗin zama kusa da kai. Saboda ba wanka ba ne da yake ɗauke kari. Da haka ba ka yi idan ka yi wannan wankan. Shi yasa ya halatta ka sa sabulu ka rirza jikinka ka yi wankan da shi. Haka ba wanka ne na ɗauke kari ba. Haka ba ka yi sallah da wannan wankan ba ko na idi, sai dai in bayan ka gama ka yi alwala, to wannan shikenan za ka yi amfani da wannan alwalan ne, amma ba wai shi wankan ba.
To sai saƙon Aminu daga Ja'in yake cewa na Allah yana so a yi masa bayani game da ingancin hijama ta zamani da kuma ta ƙaho da ake yi.
Duk hijama hijama ce, sawa'un an yi amfani da wato abubuwan da ake amfani da su a da, ko a'a an samu wasu wanda za su iya ba da daidai abin da ake buƙata. Don ita hijamar shine zuƙo wani mataccen jini da yake jiki. Ta yaya za ka zuƙo shi, da me za ka yi amfani ka zuƙo shi, wani abu ne kuma daban. Saboda duk hijama hijama ce, amfaninta duk ɗaya ne. Ana zuƙo wani mataccen jini ne daga jikin mutum wanda za a cire masa ya samu sauƙi daga wasu larurori da yake fama da su.
To sai wannan ke cewa assalamu alaikum malam, idan mace ta bi maza sallar jam'i da aka haɗa magrib da kuma isha sanadiyar tasowar hadari, idan ta koma gida sai ta rama wannan sallar?
Dan me za ta rama? Ba ta yi sallar ba, ba a sallar farilla sau biyu. Kana nufin ita sallar da ta yi a masallaci tare da masallata nafila ta yi ko me? Sallar farilla ta yi, kuma sallar farilla ba a sallata ta sau biyu. In ka ce sallar ta da ta yi a masallaci ba ta yi ba, to me hujjar cewa ba ta yi ba? Me ya lalata mata sallah? Ko ce a'a ta yi amma kuma ta sake, to me amfanin yin nata?
Ya zama bai da amfani. Saboda haka idan har ta samu sallah da masallata a masallaci ta komo gida, babu dalilin da za ta ce ta sake sallar. Za a sallar farilla biyu sau biyu.
Wannan shi kuma ya ce menene ingancin cewa idan mutum ya je masallaci yana jiran liman babu dama ya miƙe kafarsa ta kalli gabas sai dai ya tankwashe ta?
Wannan wasu ne kawai suke faɗa saboda su ce ladabi ne, saboda gabas a wajen mu jihatul qibla. Gabas, in ka ce gabas kana magana a kan mu nan da muke kallon gabas din muna sallah, amma wani guri ai ba alƙiblar gabas take ba. Wani guri in ka je arewa suke kallo, wani kudu suke kallo, wasu yamma suke kallo, su kuma nan ne alƙiblar su. Masu cewa kada a miƙe kafar su kuma za su ce kakka miƙe kafar ka yamma in yamman suke kallo, masu kudu ka ce kakka miƙe kudu in kuɗin suke kallo. Saboda haka muna masu cewa kakka miƙe gabas din saboda ita an ce jihatul qibla ce, qibla kuma wani abu ne mai daraja, sai to shikenan kada ka yi wani abin da ya saba wa ladabi. Zai ce maka ainihin da a ce mahaifinka ne a zaune a gabanka za ka sa masa kafa ka miƙe, za ka ce a'a ba za ka yi ba. Sai ce to ai kaga Allah shi ya fi kamata ka girmama inda ake girmamawa saboda shi. To wannan ta'alili ne kawai na hankali, amma babu nassi da ya nuna babu kyau ka miƙe kafa ka jihatul qibla. In da haka ne ba ai zai to ba takaita a masallaci ba kenan, sai ya ce duk wani gida ma da za a yi gado to kai ya sa kafarka ta kalli gabas. Bai kamata ta takaita shi a masallaci ba, tunda gabas nan alƙibla na ko ina ma haka take alƙibla, sawa'un a masallaci ne, a gidanka ne, a kasuwa ne, a duk inda kake ƙibla tana na alƙiblarta, ba wai sai a masallaci ne take alƙibla ba. Saboda haka da wanda zai hana wannan to sai ya zanto har a gida ma duk wanda ya miƙe kafa ta kalli gabas sai ya hana shi. Ɗakuna duk da za a yi in an tashi shirya katifu to sai a sanya za a shirya katifa za ta kalli kamar yadda ake yi na ban ɗakuna. Kaga ai da yake akwai nassi a nan cewa kada a kalli gabas, ana kada a kalli alƙibla ana biyan buƙata ko a bata baya. Shi yasa za ka ga ana nuna wa waɗanda suke plumbers masu aikin kayan ban ɗaki, a nuna musu cewa to ga inda ya kamata ku sa abin tsuguno, kar ku sa shi ya kalli gabas ko ya kalli yamma, ku sa shi ya kalli kudu ko arewa. Saboda kai wannan ko ina ma kowane gida, saboda idan an samu nassi da yake magana akan gabas akan alƙibla din, to in nan ma ka ce alƙibla saboda alƙiblan ne, to kaga alƙibla ba ta takaita a cikin masallaci ba, da sai ka hana ko ina ma a miƙe kafa ta kalli gabas. Kaga sai ka je gidanka ka fara dubawa ka ga wacce katifa ce aka sa ta aka gitta ta gabas da yamma, yaranka suke kafafuwan suke abin ka ɗauko kanka wani aiki mai wahalar gaske da ba za ka iya ba. Haka babu wani nassi da ya faɗi haka, wani abu ne kawai na kyautata abu da ƙwaƙwalwa, ka ce ƙwaƙwalwa ka ya nuna maka haka yana da kyau, da kuma wannan ba a tabbatar da wani abu na shari'a da shi.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama kuma za ku yi aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen.